Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Bayan ya dawo ne DPO ya kira shi ya ce ya dawo, ya je su yi magana. Tunda Ahmad ya je, hanya hanya kawai yake yi wa DPO, har DPO ya gane ba shi da gaskiya, ya tsire shi ya ce ko dai ya faɗa masa inda Karima take ko kuma ya saka a tambaye shi. Ahmad bai taɓa losing call ɗinsa ba a aiki sai a wannan karan, domin har wani gumi ne yake karyo masa. Ya ce, "Alhaji Ismail ya san inda take. I'm so sorry sir, ban yi niyyar ɓoye maka ba, shine ya nemi baya so a sani." "What? Sergeant, ka dawo hayyacinka idan har ba so kake yi ka rasa kakinka ba. Kana sane da hukuncin da za a tanadar maka saboda ka zama mai laifi kuma ka aikata ko? Kenan all this time raina min hankali kake yi, kana min wasa da tunanina? Sai na tabbatar da hukunci ya hau kanka saboda abin da ka aikata, kuma ina so a yanzu ka faɗa min inda yarinyar nan take." A wannan yanayin ne ɗaya daga cikin 'yan sanda ya knocking ƙofar. DPO ya ce, "Sir Ismail is here." Dafe kai DPO ya ce, "Okay, let him in." Fuska ɗauke da murmushi Abbu ya shiga ofis ɗin DPO. Ya ce, "Sannu da dawowa DPO, ai na so mu yi magana a kwanakin nan, sai kuma aka ce ka yi tafiya Abuja. Da fatan abin da ka je nema an samu." DPO bai amsa wa Abu ba, ya ce, "Alhaji, an sanar min Karima na hannunka." Babu musu Abu ya ce, "Eh, ƙwarai tana hannuna, dama abin da nake so mu yi magana kenan. Na samo yarinyar nan kuma tana wurina yanzu haka, amma ba dai hannuna ba. Na yi keeping ɗinta ne in a safe place. Alhaji, ka san abin da ka aikata is against law? Saboda yarinyar nan is needed by the law, amma ka ɓoye ta har ka haɗa da ma'aikacinmu a cikin hakan ko?" Murmushi Abu ya ce, "To ai DPO, kowane mutum zai kare macen da yake son aure ko kuwa? In the first place, abin da ya sanya na ce ka samo min ita shine ina da niyyar aurenta don na yi protecting ɗinta daga irin wannan rayuwar, amma sai na samu labarin matata ma tana neman ta saboda wani personal reason ɗinta. Ka san halin mata da kishi, za ta iya aikata komai, wannan yasa na ajiye ta a wurina har zuwa wannan lokacin." Wani irin kallo DPO ya yi wa Abu ya ce, "Aure? Yarinyar da zargin kisa yake kanta shine zaka ce min wai aurenta zaka yi? Well, I don't care aurenta zaka yi ko kuma sayanta zaka yi ko ma whatever. Abin da na sani shine yarinyar nan sai an kawo mana ita, mun bincike ta, mun tabbatar ba ta da hannu da kowa. Mun cire zargin da matarka take da shi a kanta, sannan za mu sake ta." Girgiza kai Abu ya ce, "Babu wani sabon bincike da za a gabatar, domin Ahmad ya faɗa min ya yi bincike har mahaifarta, ya kuma tabbatar maka babu wani labari. Abin da ya faru da ni tsautsayi ne daga Allah, kuma na yi farin cikin cewa tana nan lafiya. Ba na tunanin akwai binciken da za a sake yi bayan wannan ko?" Ran DPO a dagule ya ce, "A yanzu ban aminta da Ahmad ba, domin za ku iya haɗa baki da shi ku aikata ko ma menene. Sai na sake sabon bincike, kuma yarinyar nan za ta kasance a hannunmu har lokacin da binciken zai kammala." Murmushi Abu ya ce, "DPO, karka ce za ka nuna min sanin aikinka a yanzu. Iyakar abin da na gani daga gare ka, kuna targeting yara marasa gata ne wanda ba su da galihun da za su tsaya wa kansu. Na san kana ƙoƙarin gudanar da aikinka ne, but you are going out of line. Yarinyar nan is innocent, kuma ni ne ake zargin koma me ta aikata ta aikatawa. To na ce she is innocent, zan shaide ta akan komai. Idan har zaka ci gaba daga case ɗin nan, zan sako lawyer na a ciki. A shigar da maganar nan kotu, a fara tun daga tushe, idan har wannan ce hanyar za ta kawo ƙarshen wannan abu. Wace ce Karima da za ka dinga wasting time ɗinka a kanta saboda wani little amount of money? Duk waɗannan halayen naku su ne suke lalata harkar tsaro a ƙasar nan, domin a Saudiya ba za a taɓa aikata wannan abun ba samsam. For months kana targeting yarinya, why? You are supposed to protect her saboda tana buƙatar taimako. Amma saboda an baka umarni ka bi son zuciyar sauran citizens, kana neman ka lalata rayuwar yarinyar nan. Ba zan koya maka aikinka ba, domin na san you are highly trained. Kuma ka san abin da kake yi, amma a gyara. A yanzu yarinyar nan tana gab da zamowa matata and I will go to any lengths domin na ga nayi protecting ɗinta. Ba ina zagin harkokin tsaro ba ne, saboda I highly respect them, domin suna namijin ƙoƙari wajen ganin sun kawo tsaro da ci gaba tsakanin al'umma. Sai dai a kowane profession akwai na kirki kuma akwai akasin haka. Fatan mu dai Allah ya gyara mana tsaron ƙasar mu baki ɗaya. Sai mun gyara, mun daina nuna son zuciyar mu tukunna, sannan su ma za su gyara.
DPO na shirin magana sai ga mom ta iso, kujera aka bata ita ma ta zauna, sannan ta ce, "DPO, me ke faruwa ne? Na je gida yara suka sanar min abbansu yana wurin DPO." "Well, komai dai za a ce lafiya, magana ce akan Karima, but the case is out of my hand now. Idan kuka koma gida zai yi miki bayani." Kallon Abu ta yi sannan ta kalli DPO ta ce, "Wace irin magana zai yi min a gida?" "DPO, case a hannunka yake fa, yaushe ya koma hannun Abu?" Cikin ko in kula DPO ya ce, "Case ya koma hannunsa saboda kamar yadda ya faɗa shi mijinta ne kuma yana da ikon ya yi protecting matarsa. So the issue is now family related kamar yadda ya shaida na kuma ji daga bakin Sergeant Ahmad, ba ta da hannu cikin abin da ya same shi, so ba da damar da zan yi detaining ɗinta na yi questioning ɗinta. Na gode da haɗin kan da kuka bamu. Amma idan ba za ku damu ba, I have other things to attend, so za ku iya bamu wuri ku je gida ku tattauna matsalar ku a can, kun ji?" A fusace mum ta fice daga ofis ɗin DPO ta nufi motarta. Binta Abu ya yi a baya, tana shiga mota ta buga murfin motar, driver ya ja ta, shi ma Abu ya shiga tasa motar ya bi ta baya yana tunanin bala'in da zai tarar a gida. Ahmad kuwa a ofis ɗin ya kame yana jiran nasa hukuncin yayin da DPO ya baiwa shara ajiyarsa. Ya ɗauki tsawon awa 2 a tsaye ko motsawa bai yi ba, sannan DPO ya ce, "Je ka, ka kama registration letter ɗinka gobe domin ba zan iya aiki da kai ba." "I'm so sorry sir, please." Da hannu DPO ya yi masa alamar baya son ci gaba da magana sannan ya nuna masa ƙofa. Haka Ahmad ya fita kai a ƙasa tamkar kifin da aka tsamo daga cikin ruwa. Mashin ɗinsa ya hau ya nufi gida yana tunanin wannan gurguwar shawarar ta Abbo da ya bi ta kai shi ta baro. Lokacin da suka tattauna, Abbu ya sanar masa idan har abu ya lalace kawai ya ce yarinyar tana hannunsa, shi kuma zai ji da sauran. Wannan dalilin yasa yana ganin kiran DPO ya danna wa Abbu kira, ya yi tunanin komai zai zo da sauƙi, sai gashi Karima ta tsira amma daga shi har Abbu sun shiga matsala. To me zai ce wa Inna? Yaya Inna za ta ɗauki wannan maganar tasa? Da gaske Abu yake auren Karima zai yi ko kuwa dai shiri ne saboda ya fitar da ita? Bai gama tunaninsa ba ya riski kansa a gida, yana shiga Inna ta ce, "Oh, wannan aiki dai ka fara wasa da shi ko Ahmad, yanzu har ka je ka dawo?" Ya ce, "In Inna, an kore ni daga wurin aiki ne." Shiru Inna ta yi yana jira ya ji ta surfa salati, sai ya ji cikin nutsuwa ta ce, "Saboda Karima ko sun gano tana hannunka ne ko kuma dai Alhajin ne ya faɗa da kansa?" Bai ɓoye wa Inna komai ba, ya faɗa mata dukkan abin da ya faru. Kujera ta kama ta zauna ta ce, "To Allah yana tare da mu kuma ya san niyyar mu ta alkhairi ce. Ka sanya a ranka barinka aiki shine alkhairi. Allahn da ya baka wancan shine zai baka wani, kaji? Kar ka damu kanka ga Alhaji Ismail, zai zo za mu ji ta bakinsa. Ban san manufarsa ba, amma idan har ba shi da wani mummunan nufi mu amince ya aure tan kawai, shine zai bata kariyar da ta dace." "Inna, ba kariyar bace abin ji, karatunta shine abin dubawa. Za mu bar ta ne ta koma rayuwar gidan jiya saboda kawai mu bata kariya? Yanzu nan ma rashin sanin yancin kanta ne ya sanya ta ta kasa baiwa kanta kariya. Amma daga lokacin da ta yi ilimi mai zurfi, a nan ne za ta iya inganta rayuwarta. Inna, ina fatan Karima ta zamo abin kwatance ga al'umma, macen da za a dinga ba da misali da ita. Idan har muka katange rayuwarta a yanzu, ba za ta taɓa samun ci gaba ba sai wahala. Mutumin nan yana da mata, kuma daga yadda nake ganin matar nan tasa tana so tafi ƙarfin sama. Wannan rayuwar za mu jefa Karima, Inna? Ina ci gaba da kariya a rayuwar da za ta koma 'yar boyi-boyi?" Kallonsa Inna ta yi ta ce, "Ka lissafa min hanyar da za ka aiwatar da waɗannan burukan naka na baki ba tare da tallafi ba. Ahmad, da ka zurfafa karatun naka me ya zama a rayuwa? Ka yi haƙuri, ban raina samun ka ba, kuma ban raina aikin ka ba, amma wacce irin wahalar karatu ce baka sha ba a rayuwa? Ƙarshe da ƙyar ka samu kake ɗaukan albashin 30,000 da ‘yan kai, babu wahalar da ba mu shiga ba kafin yanzu. Saboda haka ka gane hanyoyin samun ‘yancin kai da nasarori ba iyakar karatu ake samun sa ba. Kuma tunda mutumin nan ya nuna yana son taimakonta, zai iya barinta ta yi ko da menene a gidansa." "Inna, na san karatu bai amfane ni a yanzu ba, amma ko babu komai security ne a gare ni. Ko ba daɗe ko ba jima zan karkaɗe takarduna na nemi aiki da su, kuma Ubangiji zai dafa min na samu a lokacin da ya tsara min. Haka zalika ita ma ka bar Ubangiji ya yi ikonsa a kanta mana. Idan har ba wata manufa ce da kai ta daban ba." Kallon Inna ya ce, "Inna, wace irin manufa kuma? Dukkan abin da nake yi ina yin sa ne for the best. Ina nufin saboda kyautatuwar rayuwarta. Dukkan abin da Alhaji yake mata a waje ne, ba lallai idan ya mallake ta ya aikata hakan ba. Ba ma ƙasar nan yake aiki ba, idan ya aure ta ya yasar da ita yayi tafiyar safa, kina ganin matarsa za ta riƙe ta da amana? Inna, ba na hango rayuwa mai kyau a gidan mutumin nan idan har ya auri Karima, ba na tunanin za ta samu rayuwar take so. Karima tana da burin ta zama independent, tana da burin ta dogara da kanta. Ko gori ba kya jiya mata, Inna?" Wani murmushi Inna ta yi tana girgiza kai ta ce, "Duk na fahimci inda zancen ka ya dosa, Ahmad.
To kai kana tunanin idan ka aure ta zaka ba ta rayuwar da ta ce da ita? Me kake da shi, Ahmad? Me ka mallaka? Ta wace hanya zaka tallafa rayuwarta? Na tabbatar da cewa matuƙar Karima ta aure ka, sai ta fi shiga kunci fiye da idan ta aure Alhaji Ismail. Kaga dai ni ce uwa, ni ce uba gare ka ko? To ba zan taɓa yarjewa ka aure Karima ka cutar da ita ba, ko kuma ka kife ta da lissafin zaka aure ta. Ƙarshe sai ta gama zamanta, rayuwa ta buɗe maka, ka maida ta shara. A tunaninka abin da kake mata a yanzu gata ne ko soyayya? Wanda bai da alaka da kai idan har ya ji wannan maganganun naka, zai ɗauke su ne a matsayin hassada da baƙin ciki. Tamkar baka so ta ci gaba a rayuwarta ne, kana so ta yi ta dawwama tare da kai saboda son zuciyarka. Idanun Ahmad ne suka kada suka yi jajir, sai dai ba shi da damar bayyanar da fashinsa ga Inna. Idanunsa ya rintse, ya dunkule hannunsa tare da shigewa ɗakinsa. Wani yanayi yake ji a jikinsa da yake buƙatar abin da zai huce fushinsa a kai. Saboda haka kai tsaye ya fice ya hau mashin ɗinsa. Yana tafe Karima ta hango shi, cikin sauri ta ɗaga masa hannu, har za ta ɗage niƙaf ɗinta sai ta tuna ya hana ta ɗagewa. Sai ta sake ɗaga masa hannu, amma bai bi ta kanta ba, yayi gaba abinsa. Da a ce akwai wanda zai danƙa wa amanar Inna a yau, da tabbas ya bar gidan nan ba zai dawo ba kenan, sai ya tabbatar da ya zama wani abu ko kuma Inna ta gane amfaninsa a rayuwarta. A ɓangaren Mom kuwa, tana shiga gida kai tsaye ɗakinta ta nufa, ta zaro takarda da biro ta riƙe a hannunta, tana tsaye tana jiran shigowar Abu. Abu kuwa yana fakin ɗin motarsa, Idris Muhammad Kanki ya kira shi. Cikin zolaya Abu ya ce, "Assalamu alaikum Idris na doctor, ya gida, ya su Maryam?" "Alhamdulillah Sama'ila na Aminatu." "To alhamdulillah, an gama komai, takardu sun zama ready kamar yadda muka tsara, branch ɗinmu na Kano zai zamo a hannunka ne gaba ɗaya. Matsalar mu ɗaya ce, muna da ƙarancin ma'aikata, amma zan duba na ga waɗanda za a samar maka. Daga nan sai ka nemi wasu ka ƙara. Ta ɓangaren customers kuwa na san baka da matsala tunda ka ce min kun gama. Magana da mutanen ka na nan, sannan already muna da customers da dama a nan Kano. Ni tsoro na ma kar ka kwashe min mutane na ka bar da zaman hamma a office." Dariya Abu yayi, gaba ɗaya ya manta da matsalar matarsa. Ya ce, "Kar ka damu. Duk ranar da baka da aiki kawai ka bi dakta asibiti ka zauna ka yi ta kallanta, kana jin sanyi a ranka. Ka turo min da soft copy na takardun na kai su ministry a gama dukkan abubuwan da za a yi, saboda already an shigar da maganar wurin governor, takardun hannunka kawai nake jira." "Masha Allah, gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai, Allah ya saka da alkhairi. Kamfanin ku sun yi min taimakon da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ban taɓa tunanin zan sake taka ƙofar Kankiya Group of Companies ba, sai gashi dalilin ka ya dawo mallaki na. Ba ma iya haka ba, har na samu haɗin gwiwa daga babban kamfani irin Al-Azhar daga can Saudiya. Allah ya ƙara ɗaukaka su, ina fatan wannan collaboration ɗin ya zamo alkhairi gare mu baki ɗaya." Alhaji Idris ya faɗa cike da jin daɗi. Murmushi Abu ya ce, "Ya ma zama da yardar Allah, gashi dalilin ka na dawo cikin iyalina, ni ma saura ƙirs na mallaki kamfani nawa na kaina. Kai ma tabbas abin na yi maka godiya ne Alhaji Idris, dalilin ka komai nawa ya sauƙaƙa, gashi albashi na bai sauya ba sai ninkin matsayi ma da na samu. Fata na Allah ya ɗorar da mu akan alkhairi. Kaga abin da ya faru a baya, kamar yadda ka faɗa, sai mun haɗa da addu'a, mun kuma san irin mutanen da za mu dinga mu'amala da su, duk da yanzu ba sai an faɗa maka ba." A haka suka katse wayar, zuciyar Abu cike da jin daɗi. Ya jima yana tunanin yadda zai shawo kan kamfaninsu su buɗe branch a Najeriya, sai dai sun ce ba su ga wani kamfani da ya ja ra'ayinsu ba, balle su amince da cacar da za su yi asara ba. A haka Allah ya haɗa Abu da Idrisu Muhammad Kankiya, inda ya faɗa masa tallafin da yake nema domin tado da kamfaninsa da mugaye suka nemi yi wa kaca-kaca. Da farko Al-Azhar sun ki amincewa da hakan, amma da suka yi magana suka ga zallar ilimin kasuwanci a wajen Alhaji Idrisu, babu wata wata suka amince, suka fara zuba hannun jarinsu domin su ga yadda abin zai tafi. A ƙasa da shekaru 2 suka ga hannun jarin da suka zuba ya ruɓanya, wanda ya sanya suka yarda da haɗin gwiwa wato partnership domin su dinga gudanar da harkokinsu a Najeriya a sauƙaƙe. Sai gashi dalilin haka Abu ya samu mukami, an danƙa masa branch guda a hannunsa yana juya shi. Kuma daɗin daɗawa branch ɗin a cikin Kano. Da wannan tunanin ya shiga gida fuskarsa ɗauke da annuri. Sai dai yana sallama biro ya dake fuskarsa, da kaɗan biron ya kauce idanunsa. Matsawa ya yi baya ya kalli Mom wacce ta ɗauki zafi tamkar ka taɓa ta ta ƙona ka, ya ce, "Haba Amina, menene haka? Ka zaɓi ɗaya, ko dai ni ko kuma wancan 'yar iskar munafukar yarinyar. Wallahi tallahi ka ji na rantse ko Ismaila ba zan zauna zaman kishi da kowace mace ba.
Kishin ma na auren munafunci irin naka. Ko dai ka sake ni ko kuma ka sake ta, a cikin mu sai dai ka zaɓi guda. Hannunta ya kama ta fusge, hawaye na cikowa idanuwanta, ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, mugu azzalimi. Abu, a zaman da muka yi da kai ban taɓa tunanin zaka munafurce ni haka ba, har ka je ka yi aure a bayan idanuna ba saboda wani selfish reason naka. Wallahi Abu, idan na ce Allah ya yi min sakayya daga kai har ita, ba za ku taɓa samun nutsuwar zuciya ba. Gaba ɗaya kwana nawa da mutuwar Abdul Yassar, amma saboda ku maza tunanin ku ɗaya ne ku ci zarafinmu, shine zaka je ka yi aure bayan haƙƙina da yake kanka na aure baka gama saukewa ba. Shine har kake da damar da zaka je ka yi aure ko saboda ka ci mutunci na, har bragging kake a police station zaka yi protecting matarka daga gare ni ko? Bayan ka kasa protecting 'ya'yanka da ka haifa, shine kake kumfar bakin zaka yi protecting ɗin wata. To ka je can ku ƙarata, yau da ko ni ko kuma ita. Wallahi tallahi na gama aurenka. Ko baka sake ni ba, in dai zaka zauna da wannan yarinyar sai dai na koma gidanmu. Alhamdulillah, ni ba tsintacciya bace marar galihu. Balle ka ci aikatau ka hango ni ka auro. Da asali na da iyayena da tushe na ba zan yi kishi da wadda bata da asali ba. Idan kishin zaka haɗa ni, ka haɗa ni da wadda muke matsayi ɗaya mana, amma ba wadda take yar ciki na ba kuma yar ƙauye mara tushe. Ɗaukan takardar Abu yayi rubutu akai ya miƙa wa mom, jikinta gaba ɗaya ya ɗauki rawa domin bata taɓa tunanin Abu zai sake ta akan wannan ƙazamar yarinyar ba. Yana bata takardar ya rufe su Zee da suka yi cirko-cirko suna kallon su, ya ɗauki Hammad a hannunsa ya ja hannunsa ya ɗakinsa da su. Fatima tana tsaye ta ga Abu ya miƙa wa mom takarda, ita kanta sai ta tsorata tunda mom ta fara hayaniya suka fito suka yi cirko-cirko suna jin abin da ke wakana. Hammad har ya fara kuka ta lallaɓa shi, tana ganin Abu ya miƙa takardar ta juya ta koma ɗaki ta rufe. Umaima ma ganin Fatima ta bar wurin ya sanya ta tafi nasu ɗakin. Abu yana shiga ɗakin Sazi ta ce, "Abu, me kai wa mom take maka faɗa? Abu, ka fasa mata kai ma? Ni ma da na fasa mata waya ta yi min faɗa sosai." Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, "Eh, abu na fasa mata shine take min faɗa, amma zan bata haƙuri, ba zan sake ba kuma. Ke ma kin bata haƙuri ko?" Girgiza kai Zee tai tace, "Kuka na fara sai ta daina faɗan. Kai ma Abu, idan ta sake maka faɗa kayi kuka za ta daina." Dariya Abu yayi ya ce, "Ai idan aka yi laifi haƙuri ake bayarwa ba kuka ake yi ba. Ki dinga bada haƙuri kin ji Zee?" Kallonsa ta yi ta ce, "To ai Abu, kai ma ka bata haƙuri kuma na ga bata daina faɗan ba. Ka gani ma idan na bata ba za ta daina ba. Idan tana yi tsoro nake ji, shi yasa nake kuka. Abu, daman bata ihu, ka ce ta daina dan Allah, wallahi tsoro nake ji." Tausayin Zee ne ya kama shi domin tabbas daga dawowarsa ya san matarsa ta sauya kuma laifinsa ne, amma bai yi tunanin matsalar da ke tsakanin su Amina za ta bari ya taɓa yaransu ba. Farkon haɗuwarsa da Karima tausayinta kawai yake ji, babu wata manufa da yake da ita akan Karima. Sai dai maganar Karima da mam ke yawan yi ya sanya ya fara yi wa Karima wani kallo na daban. Bai taɓa niyyar auren Karima ba duk da abin da yake ji game da ita, yanzu ma kawai ya bi hanya ne mafi sauƙi da yake ganin zai kuɓutar da Karima. Sai dai yanda yake ganin rayuwar yaransa tana sauyawa, ga wata uwar ƙazanta da take gidan saboda rashin 'yar aiki, yana tunanin dole ne ya nema musu mafita. Yana zaune yana wannan tunane-tunanen har zai ta yi bacci, Hamad ma yayi, sai dai Abu bai yi yunƙurin kai su ɗakunan su ba. Yana tsoron ya fito ya ga matarsa ta sake tarasa da sabon bala'i. Mom kuwa tunda Abu ya shiga ɗaki take jujjuya takardar hannunta ba tare ta buɗe takardar ba. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Amma ka cuce ni Ismail, Allah ya isa tsakanina da kai." Ta jima tana sambatu ita kaɗai sannan ta buɗe takardar hannunta na rawa. A ciki ta ga Abu ya rubuta, "Ki yi haƙuri ki kwantar da zuciyarki, idan kin shirya magana a nutse ki same ni a ɗaki. Sannan wannan ya kasance lokaci na ƙarshe da za mu yi irin wannan a gaban yara." Share hawayenta ta yi, maimakon ta ji zuciyarta ta yi sanyi sai ta ji wata sabuwar wutar bala'i ta ruru a zuciyarta. Wato ma yana nufin ya fi ta sanin darajar 'ya'yanta ne ko kuwa me? Ita da take rayuwa da su har shi zai faɗa mata abin da ya kamata. A fusace ta yi ɗakinta tana huci, sai da ta watsa wa jikinta ruwa sannan ta zauna ta fara tunanin yadda za ta ɓullo wa wannan al'amarin. Shiko Ahmad gaba ɗaya ya sauya a gida, wanda sauyin da ya yi sai da ya shafi Karima sosai. Sakin fuskar da yake mata a baya gaba ɗaya ya daina, ya koma tamkar farkon zuwanta. Bayan ya kai registration letter ɗinsa ya dawo, ya jima yana tunanin hanyar da zai samu aiki, sai dai kansa gaba ɗaya ya toshe. Dukan bango ya dinga yi har sai da Inna ta gaji ta yi masa magana. Duk da sauyin da ya yi bai gaza wurin ciyar da Inna da Karima ba, haka ma harkar makarantarta. Sai dai tambayoyin da Karima take tarawa tana kawo masa yanzu babu wannan fuskar, amma hakan bai saka ta yi wasa da karatunta ba. Sai dai takan tambayi Inna ko akwai laifin da ta yi masa yake mata haka. Inna ta ce mata babu komai, sai dai zuciyar Karime bata aminta da hakan ba, domin ta san in dai ba laifi ta yi ba Ahmad ba zai sauya mata haka ba.
Ta ɓangaren Inna, duk yadda za ta yi ta shawo kan Ahmad ya dawo da halayensa sam ta kasa. A yanzu ta fara jin rashin daɗin maganganun da ta farta masa. Sauyin da ya yi ita kanta ta shiga damuwa. Gashi sam baya zama a gida. Idan ya fita sai dai ya dawo ya kawo musu cefane ya koma, ba za su sake ganin sa ba sai dare. A yau ma kamar kowane lokaci suna karin safe ya fita ya yo musu cefane ya kawo. Yana shigowa Karima ta tare shi tana sanye da riga da skirt na atamfa, sun yi mata kyau sosai. Dan kwalin kayan ta yafa a kanta yanda ta saba domin bata iya ɗaura su ba. Kallonta Ahmad yayi ya ji ransa ya sake dugunzuma tunda aka kawo mata ɗinkunan nan gaba ɗaya ta sauya masa, domin a baya kayan Inna take sakawa wanda ba sa wani bayyanar da shape ɗinta. Amma yanzu kowane kaya ta sanya sai ya hau jikinta ya zauna. Duk inda ya so ya ɗauke idanunsa daga gare ta ya kasa, domin duk inda ya kalla a jikinta ɗauke hankalinsa yake yi. Idan ya ce zai kalli fuskarta, manyan idanuwanta suna matuƙar ɗaukar hankalinsa da kwantaccen gashin da ke saman goshinta. Ga laɓɓanta masu matuƙar jan hankali, idan ya ɗauke idanunsa daga fuskarta kuwa, duk inda ya kalla rasa natsuwarsa yake yi. Yana wannan tunanin ne Karima ta katse shi ta ce, "Yaya, don Allah akwai laifin da na yi maka?" Wani siririn tsaki ya ja tare da kallon agogon hannunsa ya ce, "Kin ga, ba da lokacin wannan, yanzu haka fita zan yi. Duk ma maganar da kike so ki yi to ki faɗa wa Inna sai ta sanar min." Idanunta ne suka ciko da ƙwalla, tana jin zuciyarta wani iri ta ce, "Amma yaya, me na yi maka haka? Ko zamana ne ka gaji da shi?" Ba tare da ya amsa mata ba ya fice ya barta a wurin tana sharar ƙwalla. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina. To kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.